الله، الحمد لله، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ورزقا طيبا. أما بعد، أحييكم جميعا بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. Barka mu da sake saduwa a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Agga Islamic Center da ke Dogire, Jimeta, Yola, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 17 ga watan Jumada Al'ula, wata na biyar daga jerin watanni na Musulunci a wannan shekara na hijira, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda kuma shine ya dace da lissafin Nasara, 1 ga watan Januwari, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2021, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A makon da ya gabata mun tsaya cikin Suratul Baqara, aya ta 216. Yau kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 217. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: yas'alunaka anil shahril haram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Barakallahu fi. Hadithi ya tabbata daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama guda uku, Abdullahi ibn Abbas da kuma Abdullahi ibn Mas'ud da kuma Murra radiyallahu anhum ajma'in, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa wata tawaga ta mayaka mutum guda bakwai. Ba'atha sariyatan wa kanu sab'ata nafarin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura tawaga ta mayaka wanda adadinsu mutum bakwai. Su ne Abdullahi ibn Jahshin al-Asadi, wanda shine komanda na wannan mayaƙan, shine komanda, shine shugaba. Sannan kuma wannan mutum na ɗaya kenan. Sannan sai Ammar ibn Yasir da kuma Abu Hudhaifa ibn Utbah ibn Rabi'a da kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas da kuma Utbah ibn Ghazwan as-Sulami Sannan Amir ibn Fuhaira, sannan Waqid ibn Abdullah al-Yarbu'i. Waɗannan mutane guda bakwai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura su a matsayin sojoji na Annabi sallallahu alaihi wasallama su je su duba masa halin da kafirai suke ciki, makirce-makirce da kafirai suke shiryawa musulunci da musulmai. Annabi yana da wannan kwamiti na mayaka cewa su je su binciko masa menene halin da kafirai suke ciki dangane da kulle-kulle na sharri da suke shiryawa musulunci da musulmai. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu to su je su duba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su wata takarda. Annabi ya miƙa wannan takardan zuwa ga shugabansu, shine Abdullahi ibn Jahsh, ya ba shi wata takarda. A jikin takardan akwai umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani umarnin da kuma Annabi ya gaya mishi da baki, ya ce masa kaga wannan takardar da na baka, kar ka sake ka buɗe wannan takardan sai ka fita bayan gari, sai ka bar garin Madina, ka fita wajen Madina, ka yi nisa da garin Madina sosai, wanda zai kai tafiya, in tafiyan kafa ne zai kai tafiyan kwana biyu, sai ka isa wani wuri da ake ce masa Batnu Nakhla. Batnu Nakhla wani ƙauye ne kusa da garin Madina, amma akwai ɗan nisa tsakaninsa da Madina, ya kai tafiya na kwana biyu tsakaninsa da Madina. Annabi ya ce to sai ka isa wancan wurin, sannan sai ka buɗe takardan. Bayan ka buɗe takardan za ka ga saƙona a cikin takardan. To wannan sahabin ya ce sam'an wa ta'atan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ji na gani zan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama biyayya, ba zan saba wa manzon Allah ba. To saboda haka sai suka kama hanya suna tafiya suna tafiya, sanda suka isa wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su daman cewa yanzu za su iya buɗe wasiƙan su game a cikin wasiƙa. To shikenan da suka iso wannan wurin, shikenan sai ya buɗe takaddan. Yana buɗe takaddan sai ya ga saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan takaddan. To a cikin takaddan sai Annabi ya sake maimaita abin da ya gaya mishi da baki cewa kada ya dai buɗe wannan takaddan sai ya isa wannan wuri da ake ce masa Batnu Nakhla, wanda wani ƙauye ne kusa da Madina. Sannan abu na biyu, Annabi ya ce masa la tukrihanna ahadan ala sayri ma'aka min ashabi, kada ka tilasta wani cewa lallai sai ya yi wannan tafiyan tare da kai. Ka gaya musu cewa yanzu abin da za ku yi, za ku tafi leƙen asiri ne, Annabi ya tura ku, ku je ku duba masa halin da kafirai suke ciki, menene suke shiri dangane da musulunci da musulmai, ku je ku binciko mini, ku kawo mini labari. To saboda haka wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske, domin akwai yiwuwan a kashe su. Daman ana neman musulmi a kashe shi, to shikenan sai musulmi kuma ya fada cikin hannunsu, kaga shikenan faɗuwa ya zo daidai da zama kenan. To shi yasa sai Annabi ya ce to shikenan in ka ba su labari ga saƙona, to shikenan wanda ya dai bi ka to alhamdulillah, wanda kuma ya ce a'a to shikenan sai ka bar shi. To hakan kuwa aka yi. Da ya gaya musu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Annabi ya tura shi ne ya je ya samo masa shirye-shiryen da kafirai suke yi akan musulunci da musulmai a garin Makka. To shikenan da ya gaya musu wannan, to sai mutum biyu daga cikin waɗannan mutane guda bakwai suka ce su kam dai ba za su je ba. Waɗanda suka ce ba za su je ba Su ne Sa'ad ibn Abi Waqqas da kuma Utbah ibn Ghazwan as-Sulami. Waɗannan mutane guda biyu su sun ce ba za su je ba, tunda an ba su zabi. In kana son ka je, in kana so za ka iya zuwa, za ka iya ƙi. Ka ga dama ka je, in ka ga dama ba za ka je ba. To shikenan sai mutum guda biyun nan cikin mutum bakwai, Sa'ad ibn Abi Waqqas da kuma Utbah ibn Ghazwan as-Sulami, su sai suka ce ai su ba za su je ba. Abin da yasa suka ce ba za su je ba, ba wai don suna jin tsoron mutuwa ba ne. A'a, ba don suna jin tsoron mutuwa shi yasa suka ce ba za su je ba. Abin da ya faru, saboda su dabbar su, abar hawar su, dabbar da suke hawa ya ɓace musu, ya ɓace musu, shi yasa adalla rahilatahuma, saboda dabban da suke hawa ya ɓace musu. To tunda an ba su dama, in ka ga dama ka je, in ka ga dama ba za ka je ba, sai suka fifita cewa dan kam su koma su nemi a bar hawansu shi ya fi musu alheri da su je wannan saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su. Kuma ba su yi laifi ba don an ba su zabi, wanda ya ga dama ya bi ka, wanda kuma yake ganin ba zai bi ka ba, kar ka tilasta masa, kamar yadda Annabi ya gaya musu. To shikenan sai su suka koma suna neman aban hawansu, shine raƙuminsu. Suna ta nema, suna ta nema, har suka isa wani wuri da ake ce masa Bahran. Yatlubaniha, suna ta neman abin hawansu. To shi Abdullahi ibn Jahshin da sauran tawaga su kuma suka ci gaba da tafiya domin su je su aikata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce su. A cikin mutum bakwai idan aka cire mutum biyu, kaga sauran mutum biyar kenan. Mutum biyar kawai ya saura. Shikenan suna ta tafiya, suna ta tafiya, da suka isa dab da shiga gari Makka, dab da shiga gari Makka, to sai suka haɗu da wasu tawaga ta kafirai, wanda tawaga na kafirai din kuma ya ƙunshi mutum guda huɗu. Tawaga ta kafirai waɗanda suka haɗu da musulmai dab da shiga Makka, adadin kafirai mutum huɗu, adadin musulmai kuma guda biyar. To daga cikin tawaga na kafirai da aka haɗu da su mutum huɗu, akwai Al-Hakim ibn Kisan da kuma Al-Mughira ibn Uthman da kuma Amr ibn al-Hadrami da Abdullah ibn al-Mughira. Waɗannan mutane guda huɗu su ne tawaga na kafirai. To shikenan ga tawaga na kafirai mutum huɗu, ga tawaga na musulmai kuma mutum biyar. To suna zaune kusa da juna, suna zaune kusa da juna, suna hango juna, suna kallon juna. Waɗannan suna kallon waɗannan, waɗannan suna kallon waɗannan. To shikenan sai musu ya tashi tsakanin wannan tawaga ta kafirai. Aka samu musu da hayaniya ya barke a tsakaninsu, su kafiran. To shikenan wa qatala Amrun al-Mughira. To sai kafirin da ake ce masa Amru, wanda muka ce shine wanda ɗaya daga cikin kafiran Makka ɗin ne. To shikenan sai ya kashe wannan wanda ake ce masa Amr ibn al-Hadrami ɗin nan, sai al-Mughira ya kashe shi, al-Mughira ibn Uthman ya kashe shi. To sai ɗaya daga cikin tawaga ta musulmi wanda shine Waqid dan Abdullah, sai yake ganin abin da wancan yayi bai dace ba, ta ya zai kashe mutum haka kawai? To shi kuma sai ya tashi ya zo ya kashe wanda ya kashe kafirin. Ɗaya daga cikin kafirai ya kashe kafiri, sai ɗaya daga cikin musulmai ya tashi zai rama ma wannan kafirin da aka kashe. Shikenan, to shikenan sai fada ya tashi, fada ya tashi a tsakaninsu. To ana nan, ana nan, ana ta wannan fadan, shikenan har Waqid ibn Abdullah ya samu dama ya kashe wancan da ya kashe ɗayan kafirin. To shikenan, to yanzu daman adadin kafirai guda huɗu ne daman, to an kashe ɗaya, kaga kafirai sun zama guda uku, kafirai ne sun zama guda uku kenan.
To shine falamma raja'u ila al-madinati bil asiraini. To daman kafiran guda huɗu an kashe ɗaya, saura guda uku. To ɗaya daman ya riga ya kashe ɗaya, sai aka kashe shi, sauran guda biyu kenan. Su huɗu ne, ɗaya ya kashe ɗaya, sauran guda uku. Wanda ya yi kisa an kashe shi, sauran mutum biyu kenan cikin kafirai. To shi kenan sai aka kama su guda biyu da suka saura, sai aka kama su aka kai su garin Madina wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Aka kai su, su mutum guda biyu din, aka kai su wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To sai mutanen Makka suka bi sawu, suka zo suka naɗa kwamiti, suka sami Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa muna son mu fanshi waɗannan mutane guda biyu da aka kama. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce hatta nanzura ma fa'ala sahibana. Annabi ya ce to ba za ku fanse su ba, ba za mu ba ku dama na ku fanshe su ba sai mutum biyu namu sun dawo. Dama akwai mutum guda biyu daga cikin tawagar musulmai, su sun tafi neman dabbansu. To shi annabi ya ce to shikenan ba za mu ba ku daman ku fanshi mutane ku guda biyun nan da aka kama a matsayin fursunoni na yaƙi. To ba za mu sake su ba sai namu guda biyu sun dawo, domin muna jin tsoro kada ku kashe mana mutum guda biyu ɗin nan, muna jin tsoro kada ku ha'ince mu ku je ku kashe mana mutum guda biyu ɗin nan. To shi yasa ba za mu sake naku ba za mu ba ku daman ku fanshi naku ba sai namu suka dawo. To shikenan ana nan bai daɗe ba, to sai waɗannan guda biyu daga cikin musulmai suka dawo, wanda shi Sa'ad ibn Abi Waqqas da kuma abokin tafiyansa shine Utba ibn Ghazwan as-Sulami. Shikenan sai suka dawo. To suna dawowa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, to yanzu kuna da dama na ku fanshi mutane ku guda biyu ne, kuna da dama ku fanshi mutane ku guda biyu. To shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su dama suka fanshi mutanen su guda biyu. Da suka fanshi mutanen su guda biyu suka kama hanya suna tafiya. To yanzu kan tunda buƙatar su ya biya, sai suka kama zargin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma aibanta shi. Suka ce inna Muhammadan yaz'umu annahu yattabi'u ta'ata Allah. Shi Muhammadu fa, wanda shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana riya cewa ai yana yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a yi yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Wannan watanni masu alfarma guda huɗu ne: Zulqa'da, Zulhijja, Muharram. Sannan na hudun shine Rajab. Waɗannan su ne watanni masu alfarma. Watanni masu alfarma kenan guda hudun nan. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. To watanni masu alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ya ce thalathatun mutawaliyat wa wahidun munfarid. Yace guda uku suna nan a jere, guda ɗaya kuma a ware. Waɗanda suke a jere Zulqa'da, Zulhijja, Muharram. Wanda yake a ware shi kadai shine Rajab. To wannan fada ko yaƙi da yawa kana tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba ya kasance ne a ƙarshen Jimada Thaniya, ƙarshe-ƙarshen Jimada Thaniya, wanda sahabban su sun ɗauka ranar da suka yi faɗan sun ɗauka rana ne na 29 ga watan Jumada Thaniya, haka suka ɗauka. A sai sun yi kuskuren lissafi, ɗaya ne ga watan Rajab, ɗaya ne ga watan Rajab, su kuma a tsammanin su 29 ga watan Jumada Thaniya. To sai suka yi kuskure, suka yi faɗa a tsakanin su, har ma wani ya kashe wani. An kashe guda ɗaya a cikin tawagan kafirai, an kashe guda ɗaya a cikin tawagan musulmai. A sorry, a guda ɗaya ne kawai aka kashe a cikin tawagan kafirai, ashe a cikin tawagan musulmai ba kashe kowa ba. To shine kafirai to suka fara aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya warware alƙawarin da ya yi wa Allah, ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala alƙawari cewa ba zai yi yaƙi a cikin watanni masu alfarma ba.
To gashi nan ya saba wannan alkawarin, ya zo ya yi yaƙi, ya tura tawaga sun zo sun yi yaƙi, har ma sun kama fursinoni guda biyu kuma sun kashe mutum ɗaya. To sai suka fara aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Take sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayan wanda Alaramma ya karanta mana a cikin suranmu, Suratul Baqara, aya ta 217. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yas'alunaka 'anil shahril harami qitalin fi. Yas'alunaka 'anil shahril harami qitalin fi. Suna tambayanka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama dangane da yin yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Me hukuncinsa? A yaƙi a cikin watanni masu alfarma, Zulqa'da, Zulhijja, Muharram ko Rajab. Shin ya halatta a yi yaƙi a cikin ɗaya daga cikin watanni masu alfarma ko bai halatta ba? Suna tambayan ka wannan tambayan ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Qul, to ka ce musu, ka ba su amsa, qul qitalun fihi kabir. Yin yaƙi a cikin ɗaya daga cikin watanni masu alfarma babban laifi ne, laifi ne mai girma, zunubi ne babba, babban sabo ne daga cikin sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Baya halatta a yaƙi a cikin watanni masu alfarma. To amma wasaddun an sabilillah, amma kange mutane daga hanyar Allah, shine addinin Allah, shine musulunci. A hana yin musulunci, a hana mutane shiga musulunci, na ɗaya. Na biyu, wa kufrun bihi, a kafircewa musulunci, a ƙin imani da Allah subhanahu wa ta'ala, a ƙin imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan wal masjidil haram, sannan a hana mutane shiga ɗakin Ka'aba, a hana mutane shiga ɗakin Ka'aba. Wanda ya zo zai bauta wa Allah a ɗakin Ka'aba, a hana shi shiga, a hana mutum shiga ya bauta wa Allah a ɗakin Ka'aba. Sannan wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah, sannan a fitar da mutanen Makka don sun ce suna bin musulunci, a fitar da su daga garin Makka tare da kasancewa su ‘yan Makka ne, a fitar da su saboda kawai sun ce su musulmai, a fitar da su, a kore su daga wannan garin har su yi hijira sau biyu zuwa garin Habasha ko ƙasar Habasha sau biyu. Sannan na ukun suka yi hijira zuwa Madina. Duka kafiran Makka ne suka kori musulmi, suka hana su sakat, suka matsa musu, har ya kai ga suka gudu da addinin su zuwa wata ƙasa daban, shine ƙasar Habasha, wanda a yanzu ana ce masa Ethiopia. Ethiopia. To so biyu musulmai suna yin hijira zuwa wannan ƙasa ta Habasha so biyu, sannan ga hijira zuwa Madina so ɗaya, so uku ana koransu daga garin Makka. To sai Allah ya ce akbaru inda Allah, wannan shi ya fi girma a wajen Allah. Ma'ana da laifin da musulmai suka yi da kuma laifin da kafirai suka yi, sai Allah ya ce laifin kafirai shi ya fi girma. Domin musulmin ai laifi ɗaya kawai ya yi, laifin shi guda ɗaya. Su kuma kafirai laifi nawa suka yi a nan? Allah ya girga laifuka guda huɗu. Na ɗaya, saddun an sabilillah, wanda ya ce zai shiga musulunci za su hana, su kama shi su dinga azabtar da shi, a ɗaure hannu, a ɗaure ƙafafuwa, a ɗauko wuƙa ko takobi a sa a wuta sai ya yi zafi a manna mutum a garin baya, a ce za ka bar musuluncin nan ko ba za ka bari ba. Ko kuma idan aka ɗaure ƙafa aka ɗaure hannaye, a kawo igiya a ɗaure shi jikin dabba, dabba ya yi ta sukuwa da shi. Hana mutane shiga musulunci, wannan na ɗaya. Sannan kuma ga kafircewa Allah, sun ƙi yin imani da Allah balle manzon Allah. Sannan wanda suka samu suka gudu suka je wani gari suna yin addinin su, in suka ce za su dawo su yi aikin ibada a ɗakin Ka'aba, aikin haji ko umra, ba za a ba su dama ba. Sannan ga koran da suka yi wa musulmai har sau uku, su sun yi laifuka guda huɗu, musulmi kuma ya yi guda ɗaya. To shine Allah ya ce to shikenan, wannan laifin da su suka yi guda huɗu ayyaninka na musulmi guda ɗaya, saboda ka ba su da bakin magana. To sai Allah ya ce wal fitnatu akbaru min al qatl. Ai shirkan da ake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala a ɗakin Ka'aba, aka aje gumaka guda 360 a ɗakin Ka'aba, gunki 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 daban-daban, Har guda 360 a ɗakin Ka'aba. Allah ya ce ai wannan shi yafi muni. Wal fitnatu akbaru min al qatl. Shirkan da ake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala a ɗakin Ka'aba da kuma garin Makka baki ɗaya shi yafi muni, shi yafi girma sama da laifin da musulmai suka yi. To sai Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna ta yaƙanku su waɗannan kafiran nan, ba za su gushe ba suna yaƙanku hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun kautar da ku daga addini. Ba za ka yi wa kafiri goninta ba, ba za ka burge shi ba sai randa ka bar musulunci. In kana soko-soko da musulunci, wannan har yanzu baka gamsar da shi ba har yanzu. Walan tarda anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba yahude da ba nasare shi ba zai yadda da kai ba, ba zai gamsu da kai ba sai ran da ka bar musulunci baki ɗaya. Amma don ka yi soko-soko da musulunci, wannan ba zai gamsu ba. Allah ya ce hatta yaruddukum an dinikum, sai ran da suka kautar da ku daga addini kuka bar musulunci baki ɗaya, to wannan shine abin da suke buƙata. Allah ya ce in istata'u, matuƙar sun samu dama, to wannan shine bukatansu. Daga nan sai Allah ya gaya mana hatsarin yin shirka. Sai Allah ya ce wa man yartadid minkum an dinihi, duk wanda ya yi ridda daga addininsa ya bar musulunci, duk wanda ya fita daga addini musulunci ya koma addini na shirka, bauta wani abu ba Allah ba, fa ya mut, har mutuwa ya zo ya ɗauke shi, wa huwa kafirun, mutuwan nan ya zo ya ɗauke shi alhali yana kafiri ba musulmi ba, fa ulaika habitat a'maluhum, to waɗannan su ne waɗanda ayyukansu ya rushe. Daga ran da ka yi wa Allah shirka, to aikin da ka yi a baya ya rushe. Allah ya ce fi duniya wal akhirah, duniya da lahira aikinka ya rushe, ka yi hasara. Da zaran mutum ya yi shirka, to haƙiƙa ayyukansa gaba ɗaya ya rushe. Da zai dawo to zai sake sabon gini ne, na baya ya rushe. Ƙaddara ya yi shekara 10 yana musulunci, sai daga baya ya kafurce, to shikenan ayyukan da ya yi a baya sun lalace, ayyukan baya duka sun rushe, yanzu zai sake sabo ne. Da zai dawo ya musulunta kuma, zai dawo musulunci kuma, to zai sake daga na ɗaya kenan, zai sake daga ɗaya, wancan na baya ya rushe. To shine Allah ya ce fa'ula'ika habitat a'maluhum, duk wanda ya bar musulunci ya koma wani addini daban ba musulunci ba, Allah ya ce ayyukansu sun ɓaci. Habitat a'maluhum, ayyukansu sun ɓaci fi duniya wal akhirah, duniya da lahira, sun yi hasaran duniya, sun yi hasaran lahira. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu Allah ya ce wa ula'ika ashabun nar, sannan kuma waɗannan su ne ma'abuta wuta, su ne ‘yan wuta. A sai yi wa Allah shirka yana jawo mutum ya shiga wuta. Hum fiha khalidun, Allah ya ce idan suka shiga wutan nan za su dawwama a cikin wutan, babu fita. Matsalan kafirci, matsalan yin shirka kenan. Da mutum ya shiga wuta babu magana fita. To wannan ya nuna mana hatsari na shirka. Ayoyi da yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya tsoratar da mu dangane da yin shirka ɗin nan. Ayoyi da yawa Allah subhanahu wa ta'ala yana jan kunne ga musulmai cewa su nisanci shirka. Shirka shine bauta wani abu ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Duk abin da aka bauta masa koma bayan Allah, aka yi tarayyansa da Allah, to wannan shine shirka. Har ma yin aiki ba don Allah ba, annabi ya kira shi da cewa ƙaramin shirka ne. Wato annabi ya raba shirka kashi biyu, akwai babban shirka, akwai ƙaramin shirka. Ƙaramin shirka shine riya, yin abu ba don Allah ba, kai abu don a yabe ka, kai abu don kai suna, to wannan shine ƙaramin shirka, riya kenan. Annabi ya ce masa ashirkul asghar, ya ce akhwafu ma akhafu alaikum ashirkul asghar. Babban abin da nake jin ku tsoro shine ƙaramin shirka. Sahabbai suka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, menene ƙaramin shirka? Annabi ya ce ar-riya, shine riya, yin wani abu ba don Allah ba, kai abu don a yabe ka, Ko don ka yi suna, ko don wani abu daban, ba don Allah ba. To wannan shine shirka. Annabi ce shi ɗin nan ƙaramin laifi ne, a ƙaramin shirka. Yin abu ba don Allah ba ƙaramin shirka. Sannan bauta wani abu ba don Allah ba kuma shine babban shirka, wanda zai jawo aikin mutum ya rushe, zai jawo aikin mutum ya rushe. Sannan kuma zai jawo wa mutum ya dawwama a cikin wuta, zai shiga wuta sannan ya dawwama a cikin wutan babu fita har ranar tashin alkiyama. To shi yasa annabawa da kansu Allah ya ja kunninsu cewa lallai su nisanci shirka. A cikin suratul an'am daga aya ta 83 zuwa 88, Allah subhanahu wa ta'ala ya kira sunayen annabawa guda 18, annabawa ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har guda 18. Allah ya ja kunninsu cewa su nisanci shirka, idan sun yi shirka lallai ayyukansu zai rushe. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Korowal ma ɗo lesti.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويوسف ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira sunayen annabawa har guda 18 a cikin suratul an'am daga aya ta 83 zuwa aya ta 88. Ya kira sunayen annabawa ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har guda 18. Ya fara da Annabi Ibrahim, ya gangara zuwa ga ɗansa Annabi Ishaq, da jikansa Annabi Yaqub, ga Annabi Nuhu, ga Annabi Dawud, Sulaiman, Ayyub, Yusuf, Musa, Harun, Zakariya, Yahya, Isa, Ilyas, Ismail, Alyasa, Yunus. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira waɗannan annabawa har guda 18, ya ja hankalinsu ya ce lallai su kiyaye shirka, lallai su kiyaye shirka, domin idan sun yi shirka aikinsu zai rushe. Sai Allah ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Waɗannan annabawa guda 18 da za su sake su yi shirka, Allah ya ce da ayyukansu duka sun rushe, da aikinsu ya ɓaci. To idan annabawa idan suka yi shirka aikinsu zai rushe, aikinsu zai na baya zai ɓaci, yaya kuma wanda ba annabi ba? Yaya wanda ba annabi ba? To min babi aula aikinsa ya rushe a lokacin da zai yi shirka. Wannan ya nuna hatsarin shirka. Har ma annabawa da zaran sun yi shirka to aikin mutum fa ya lalace. Shirka zai ɓata wa mutum aikinsa.
A cikin suratul Zumar Allah ya sake maimaita irin wannan jan kunnen da cewa da zaran an yi shirka aiki fa zai rushe. A cikin suratul Zumar aya ta 65 Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaika wa sallam, mun yi wahayi zuwa gare ka, sannan mun yi wahayi zuwa ga annabawan da suka gabace ka, wa ila alladhina min qablik, mun yi wahayi zuwa ga annabawan da suka gabace ka cewa la in ashrakta la yahbatanna amaluk, cewa da zaran ka sake kayi wa Allah tarayya wajen ibada to aikinka na baya ya rushe, idan ma ka dawo to za ka sake daga farko ne, na baya duka sun rushe. Ka yi shekara 45 kana musulmi, shekara 45 kana musulunci, shikenan sauran shekara 2 mutum ya bar duniya, shikenan sai ya yi shirka, to Allah ya ce aikin baya duka ya rushe. Da zai dawo to sai dai ya fara daga farko, na baya kamar ya riga ya lalace. To wannan ya nuna mana hatsarin shirka kenan, lallai mutum ya nisanci shirka. Ko da wasa kada ka yadda ka yi wa Allah tarayya a wajen ibada, domin babu wani laifin da Allah subhanahu wa ta'ala baya yafewa sai shirka. Shirka Allah baya yafewa. A cikin suratul Nisa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce baya yafewa a yi masa shirka. Duk wanda ya yi masa shirka Allah ba zai yafe masa ba, Allah ba zai yafe masa ba. Amma Allah yakan yafe laifin da bai kai shirka ba. Duk wani laifin da bai kai shirka ba Allah subhanahu wa ta'ala yakan yafe wannan din, ya gafarta wa wanda ya aikata, amma banda shirka. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka nisanci shirka, babban shirka da ƙaramin shirka duka nisance shi. Muka ce ƙaramin shirka shine yin abu ba don Allah ba, yin abu saboda neman ɗaukaka, saboda neman suna, saboda a yabi mutum. Mutum ya yi abu don a yabe shi ba don Allah ba, to wannan ƙaramin shirka ne. Wanda babban shirka kuma shine yi wa Allah subhanahu wa ta'ala tarayya a cikin ibada, wanda wannan din yana da hatsari ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga shirka. To a aya ta gaba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar wa waɗancan sahabbai da suka yi kuskure suka yi yaƙi a cikin ɗaya daga cikin watanni masu alfarma, shine watan Rajab, har ɗaya daga cikinsu ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin muna da ladan yaƙi nan kam ko ba mu da shi? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da amsa. Allah ya ce innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Barakallahu fi. Ɗaya daga cikin tawaga ta sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura su domin su je su duba makirce-makirce da kafirai suke yi wa musulunci. To suka je dubawan sai aka samu kuskure, suka yi fada har ma suka kashe wani. Su a tsammanin su ba watannin alfarma ba ne, wato watan Rajab bai kama ba, so suna tsammanin 29 ne ga watan Jumada Thaniya, alhali ashe 1 ga watan Rajab ne. To shine mutane suke Ba da labari cewa ai ba su da lada tunda sun yi laifi a ciki. Sun yi laifi, sun yi yaƙi a cikin watanni masu alfarma, da aka ba su da lada. To sai suka tambayi, ya Rasulallah, anatma'u an nakuna lana ghazwa nuta fiha ajru almujahidin? Ya manzon Allah, yanzu wannan yaƙin da muka yi, ya manzon Allah, za a ba mu ladan da ake bawa waɗanda suka yi jihadi domin ɗaukaka addinin Allah? To sai Allah subhanahu wa ta'ala take ya saukar da wannan ayan, ya bayyana cewa duk da sun yi kuskure a ciki, ba ganganci suka yi ba, kuskure suka yi, suna da lada. Fa wada'ahumullahu min dhalika ala a'zamir raja. Sai Allah ya kwantar musu da hankali, ya nuna musu cewa suna da lada duk da cewa akwai kuskure a ciki, amma dai za a ba su ladan da ake bawa wanda ya yi jihadi domin ɗaukaka addinin Allah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladina amanu, lallai waɗanda suka yi imani, sun yadda da Allah, sun yadda da manzon Allah, suka yadda da duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a yadda da shi. Sannan na biyu bayan imani, walladina hajaru, sannan su ne kuma suka yi hijira daga garin Makka zuwa ƙasar Habasha sau biyu, zuwa garin Madina hijira sau uku suka yi hijira. Sannan wajahadu fi sabilillah, sannan suka yi ta ƙoƙari domin ɗaukaka addinin Allah. Ula'ika yarjuna rahmatallah, waɗannan su ne waɗanda suke tsammanin samun rahamar Allah, shine gidan aljanna. Wallahu ghafurur rahim, lallai Allah mai gafara ne mai jin kai. Wancan kuskuren da aka yi a baya, Allah ya ce ya gafarta. Allah ya ce ya gafarta. Saboda ganin cewa lokacin fil khutba sauran minti 8, ina gani ya kamata mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda kuma muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa da kuma sifofinsa ya yafe mana. Allah ya ba mu dukkan alheri, Allah ya kare mu daga dukkan sharri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.